Bismillahirrahmanirrahim. A daren farko, babi na 15. Idan ta dawo sai ta yi abincin yamma. In dare ya zai shirya ya ɗau ado ya fice yawon zaga gari yayin da zai bar ta a gida kamar wata 'yar jiran gidansa. Sai ya gama gararin shi zai dawo ya bar ta a falo ya shige ɗakinsa. A nan take kwana. Wani lokacin tana ji zai yi ta hira da 'yan matansa ta ci kukanta ta gaji ta haƙura. Idan ta yi yunƙurin barin gidan sai ta ga wata dai sabuwar damuwa ce za ta haɗa kanta da ita idan ba ta ganinsa. Yau ta tashi da kasala zuciyarta babu daɗi. Ta haɗa abincin safen kamar yacce ta saba ta shiga falon fuskarta babu walwala. Dr. Khalifa na zaune teburin cin abinci. Bai fara cin abincin ba. Magana yake yi a waya. Ta zauna tana mai kallo. A kullum shi mai kyau ne, amma kyawun da ya yi yau na daban ne. Wani irin abu ta ji ya ƙara turnuƙe mata zuciya. Idanuwanta suka kaɗa jajir ta zauna kan kujera ta ci gaba da kallonsa. Yana ta hirarsa a waya cike da nishaɗi. Abubuwan da yake faɗa suka ci gaba da sa zuciyarta a wani yanayi. Ta dinga jin cewa meye amfani zamanta a gidan Khalifa kullum ranta na ɓaci. Ba ta san inda ta dosa ba. Ya kamata ta yi wa kanta faɗa. Bayan ya kashe wayar ya kawo ganinsa gare ta ya ce, ya aka yi sista, an tashi lafiya ko? Wani irin kallo ta yi masa wanda bai taɓa gani ba tare da ita. Ya taso zuwa gabanta ya tsaya hannayensa zube cikin aljihun wandonsa. Yana ƙayataccen murmushin nan nasa mai ƙayatar da zuciyarta. Amma yau takaici ne ya ƙara rufe ta. Hawaye suka taru a idonta. Ta yi sauri ta shige ɗaki. Khalifa ya tsaya shiru yana kallon ƙofar ɗakin nata cike da mamakinta. Ko da yake bai kamata hakan ya zamo abin mamaki ba gare shi, don yana da tabbacin son da Anisa ke masa ne ya sa ta yi shahadar zama a gidansa, tare da sadaukar da kanta gun hidimar dafa abinci da gyara mai gida, hatta gadonsa ita ke gyarawa. Za ta wanke mai toilet ta gyara mai kayan sawarsa, da komi nasa. In ban da ya dage a kan bai so ta yi masa wanki da gugar kayansa, da tuni ita ke wankewa don har ta fara ya yi mata jan ido ya ce ba zai yiwu ba, ayyuka za su yi mata yawa. Ita ba lada zai biya ta ba ballantana ya dinga biyan ta kuɗi. Damuwarsa ita ce bai san da wani ido zai dube ta ba ranar da ta gaji ta bayyana mai batun soyayya da bakinta tare da buƙatar aure. Alherinta yana da yawa a gare shi. Bai jima da fara zuwa makaranta ba ya samu aboki guda ɗaya mai suna Faisal, wanda ya fito daga gida Najeriya jihar Kaduna. Faisal tantirin matashi ne mai buɗaɗɗen ido. Yadda Khalifa ke da farin jinin 'yan mata haka Faisal ya fice a wannan fannin. Sa'ar da aka yi shi ne, Faisal na da ƙoƙarin karatu. Wannan shi ne dalilin da ya sa Khalifa ya ji daɗin abota da shi. Bayan haka Faisal ba baƙo ba ne a ƙasar Germany, ya saba zuwa kuma yana da 'yan mata da yawa. Tun da suka fara abota da Khalifa ya saki ransa sosai. Koyaushe suna tare sai lokacin barci suke rabuwa. A nan fa 'yan mata suka fara kawo kansu ga Khalifa. Son karatun da yake ya sa bai son su shiga jikinsa sosai, don kada su shagaltar da shi. A yammacin jiya bayan sun kammala da makaranta wata budurwa Khalifa mai suna Shukura da suke cewa Shu Baby ta nace akan sai ta biyo shi gidansu yau, yau dai ta taya shi kwana. Ta ce in kuma bai son ta ya fito ya gaya mata. Ya ce ni kam ba na buƙatar kwananki a gidana, ki yi haƙuri. Ta ce ni na rasa dalilin da ya sa kake min haka, ko dai matar aure gare ka a gidan. Faisal ya ja tsaki ya ce ke ce kika ƙwallafa ranki kan wannan wahalallen. Ina mamakin ɗabi'unka Khalifa. Har yaushe kana da matsayi irin wannan a rayuwa za ka takura kanka? Khalifa ya ce Faisal, na fi Shu Baby buƙatar ta a gidana. Ina kaucewa hakan ne saboda Anisa. Anisa? Faisal ya faɗi cikin mamaki. Ya amsa mai da faɗin Anisa mana. Anisa ta cancanta in kaucewa abin da zai ɓata mata rai. Tana hidima da ni sosai. Faisal ya ce ka ga, tunda ba ka iya ɗebe kewar rayuwa da ita ka sallame ta daga gidan mana ka ɗauki yaron gida, wanda za ya dinga maka duk hidimar da Anisa ke maka, tunda ba kuɗin da za ka biya ka rasa ba. Yaya za a yi ka zauna kana shakkar sakewa a gidanka saboda Anisa? Gaskiya ka sauya tunani. Tausayin Anisa yake ji sosai a ransa. Shi kansa yana buƙatar mai ɗebe mai kewa a gidan. Ba zai yiwu ya dinga kwana shi kaɗai a gado ba bayan yana da ikon yin hakan.
Ya yi ajiyar zuciya ya miƙe da niyyar ya ci abincinsa ya bar gidan. Sai ya kasa ya nufi ɗakin da ta shiga. Ya buɗe tana kwance rubda ciki bisa gado tana kuka. Ya haye gadon ya kwanta kusa da ita yana shafa bayanta da fuskarta. Cikin muryar nan tasa mai taushi da ƙayatar da zuciya ya ce da ita, "Ban san dalilin wannan kukan naki ba Anisa. In dai ina da matsayi a gunki na haɗa ki da Allah ki bayyana min damuwarki." Ta buɗe idonta zuciyarta a karye ta ce, "Abubakar, ba za ka iya yi min maganin damuwata ba. Da za ka iya, da ba mu kawo wannan lokacin cikin wannan yanayi ba." Ya ce, "Haba Anisa. Allah masurun gare ni da zan san damuwarki har in magance miki ita, alhali ba ki sanar da ni ba." Ta miƙe zaune tana goge hawayen da suka ci gaba da zubo mata ta ce, "Abubakar, meye dalilin zamana a gidan nan?" Ya amsa, "Ƙauna." "Me yasa ka ce ƙauna?" Ya amsa, "Na san babu abin da zai sa ka zauna da mutum da ba ka ƙauna. Don haka ƙaunar da kike min ce ta sa kika zauna tare da ni. Bayan wannan za ka iya rantse min da Allah akan cewa baka san wani abu a zuciyata ba game da kai?" Ya ce, "To in ban da abinki Anisa, akwai wanda ya san abin da ke cikin zuciya bayan Allah?" Ya matso jikinta sosai ya kama ta ya rungume, ya yi mata kiss ya ce, "Ki daina sa wa zuciyarki komi game da ni, ki daina bari ranki yana ɓaci, duk abin da kike buƙata zan miki." Ya yi hakan ne don ya hana ta faɗin abin da ya san tana dab da faɗinsa. Ya shiga shashshafa mata bayanta da cinyoyinta. Nan da nan jikinta ya yi sanyi, ta dinga jin wani irin abu na yi mata yawo a jiki. So ya yi so a zuciyarta. Kallon kyakkyawar fuskar Khalifa ya hana ta ta hana shi aiwatar da abin da yake mata. Alhali nasihohin Momin tana ta kai kawo a zuciyarta. Zuwa can Khalifa ya dinga fidda numfashi da sauri da sauri, yana cakuɗa ta yadda ya so. Abin ya fara ba ta tsoro. Ta yi ƙoƙarin janye jikinta daga nasa ya wuf ya kamo ta yana faɗin, "Kar ki guje ni a wannan lokacin, ke ce kika ja ra'ayina. Ba zan iya haƙura da ke ba, ki daure ki bani haɗin kai zan miki duk abin da kike so." Ya kwantar da ita bisa gado ya danne ta da faffaɗan ƙirjinsa. Ya rufe ta ruf yana mata kiss. Gaba ɗaya hankalinta ya tashi sosai, sai jikinta yake rawa. A haka dai Khalifa ya san ta ɗiya mace. Ya yi mamakin yadda ya san ta a matsayin sabuwar budurwa wacce ba ta taɓa sanin ɗa namiji ba. Dama 'yan mata suna kaiwa wannan lokacin da budurcinsu. Ya miƙe ya wanka ya fito falo cike da nishaɗi. Ya ci abincinsa. Bai koma ɗakin ba ya fita, abin da ya sa wa ranshi shi ne ashe yana da abar hutawa a gida tun farko ya ƙi ba ta haɗin kai. Anisa ta yi kuka ta yi kuka har ta ba uku lada. Zazzaɓi da ciwon kai suka rufe ta, ta kasa tashi. Ta kira lambar Rama ta ce, "Ke ni fa ba zan zo gidan wannan abin jin kan tsiyar ba. Ke dai da kike mayen son sa kika ga za ki iya zaman gidansa sai ki yi ta yi. Ni dai ina ba ki shawarar ki ɗauke ranki a kan Khalifa. Ba za ki iya mallakarsa ba. Ke ko kin mallake shi wahala za ki sha don namiji ne mai garari da tsada." Anisa ta jefar da wayar ta ci gaba da kuka. Sam da wani ido za ta dubi mominta, ko da ta san cewa ba za ta san abin da ya faru ba. Abin takaici ne a ce ta karya alƙawarin da ta yi wa mominta. Tana cewa za ta riƙe mutuncin kanta. Shin ina makomarta a gun Khalifa? Shin meye amfanin zuwanta Germany ne? Bayan tafiyar Jidda London karatu, abin da su Hajiya Saude suka maida kai shi ne yawon gidajen malamai da bokaye. Wai su burinsu Khalifa ya so Ummi ko ta halin ƙaƙa. Mafi yawan malamai na bayyana musu cewa Khalifa fitinannen yaro ne mai jarabar kwaɗayin mace, amma babu batun aure ko kaɗan a zuciyarsa. Haka shi mutum ne da baya son raini, da a ce yana da sassaucin ra'ayi zai iya kula Ummi da sunan soyayya, tunda da sha'awa mai zafi, amma a bisa la'akari da yadda yanayinsa yake, ba zai iya baiwa Ummi fuskar soyayya ba, don gudun kada ta raina shi, tunda yana ganin ta ne a ƙaramar ƙanwarsa. Malamin da ya fara shaida musu wannan batu ya tabbatar musu da cewa wannan shi ne haƙiƙanin ra'ayin Dr. Khalifa, wanda yake tafiya a kai. Hajiya Hauwa ta ce, "To malam, ba za a iya tanƙwasa zuciyarsa ya so ta ba ko ya ƙi ko ya so?" Malam, mahaifin yaron nan ɗan uwanmu ne, matarsa ta asirce shi, bai jin maganar kowa sai tata. Duk wannan uwar dukiyar da ya tara idan babu shi ita da Khalifa za su mallake ta. Malam ya yi murmushi ya ce, "Akwai hanyar hakan amma ba zai yiwu ba har sai ya dawo ƙasar nan da zama, saboda za mu yi amfani da ƙasar da ya taka ne mu yi masa aikin da muka yi laƙani da bita zaizai. Zai ta bin Ummi sai yacce ta yi da shi." A nan ne suka ɗan yi murmushi hankalinsu ya fara kwanciya. Ya ce su yi haƙuri, nasara sai a hankali. Da haƙuri ake samun ta ba da gaggawa ba.
Fatima da Jidda daga can London ɗin ke damun Ummi akan ta dinga neman Khalifa a waya da sunan za ta gaida shi. Bai dace ta bar damuwa a cikin ranta haka ba. Suna ba ta wannan shawarar ne saboda ganin yadda hankalinta ke tashi, musamman Fatima da ke kusa da ita. Tana ganin yadda Ummi ke kuka akan rashin Khalifa, tun tana ɓoyewa har kukanta ya bayyana. Ita kanta Mama ta fara gane damuwar da Ummi take ciki. Duk da cewa ba a san abin da ke damunta ba, idan ta tambaye ta sai ta ce ba komai. Mama ba ta son takura wa Ummi saboda tana jin daɗin zama da ita. Ran nan dai da Fatima ta matsa mata akan sai ta kira Khalifa a waya, ta yi murmushi ta ce, Fati, idan ya ba mu amsar da za ta ɗaga mana hankali fa? Da muguwar rawa ai gwamma ƙin tashi. Fatima ta girgiza kai ta ce, wannan hujjar taki ba za ta sa mu ta zama cikin damuwa ba. Idan kin ce da muguwar rawa gwamma ƙin tashi, ai kuma kar ki manta, an ce a rashin kira karen bebe ya ɓata, kuma a rashin tayi akan bar arha. Ummi ta jawo wayarta ba tare da ta ce komi ba. Ga nemo lambar Khalifa ta kira, cikin sa'a ta shiga. Bata jima ba tana ringin ya ɗaga cikin ƙasaitacciyar muryarsa ya sallama. Gaban Ummi na faɗuwa ta sa hands-free don Fatima ta ji da kunnenta. Ta gaisar da shi ya amsa, ta ce, ka gane mai magana yayana? Ya ce, na gane mana, ba Ummi ba ce? Ta ce, ni ce, kira ne don mu gaisa, na ga tun tafiyarka kana tambayar kowa a gidan nan, amma ban da ni. Ban san laifin da na yi maka ba. Ya yi ɗan jim kamar ba zai amsa ba, daga bisani ya ce, ina cewa kowa lafiya, idan na ce kowa lafiya kina ciki. Ta ce, shi kenan, na gode, yaya karatu? Ya amsa da alhamdulillahi. Za ta ƙara magana ta ji ya kashe wayar. Ta yi murmushin takaici ta ce, kin ji ko? Waɗannan abubuwan ne suka sa ba na son buga wa Khalifa waya, ba wai don ba na jin son muryarsa ba. Kullum farin cikina ko da a waya ne in dinga hira da Khalifa, ina jin muryarsa. Amma ba zan samu wannan haɗin kan daga gare shi ba, saboda ba ya buƙatar soyayya da ni. Hawayen da suka zubo mata ya hana ta ci gaba da magana. Hankalin Fatima ya ƙara tashi, ta ji tsanar Khalifa ya ƙara kama ta. Wai wani irin mara imani ne wannan? Ta sa ɗankwalinta tana share wa Ummi hawaye. Ta ce, ki yi haƙuri, insha Allahu Khalifa zai zamo mallakinki. Ta ina? Akwai wanda zai yi wa Khalifa auren dole? Idan har kuwa ba auren dole za a yi masa ba to ba zan same shi ba, don ba ya so na. Roƙon da zan miki ɗaya ne, duk yacce Mama za ta yi miki akan ki gaya mata abin da yake damuna, kada ki sake ta san cewa Khalifa nake so. Fatima ta yi mata wani irin kallo ta ce, matsalar ki kenan Ummi, ban ga ta inda za a samu mafita ba ana wannan ɓoye-ɓoyen. Sai da dare ya yi sosai Khalifa ya dawo gidan, tare da Shu Baby. Yau ta yi masa nacin da dole ya amincewa kwananta a gidansa. Shi kansa bai san dalilin da yake gudun kawo mace gidansa ba saboda Anisa. Tun daga nau'in kayan jikin Shu Baby za ka san lalacewar ta yi yawa. A ranta ta ce, tabbas yau sai na ga abin da Khalifa yake tsoro. To masu saurare,